Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, a gurguje zamu nuna ƴan uwa yanda za su shiga su yi claiming airdrop ɗinsu na Cati, kamar yadda muka yi ta kawowa, muka yi ta bayani a baya. Catizen gaskiya project ne, kuma babban project ne da yake da potentiality, domin sun yi mishi tsare-tsare mai yawa, kamar yadda yanzu haka muka turo wani sako na Chairman Foundation na Catizen da ya rubuta, wanda yake dauke da bayanai akan irin yanda percentage da suka ware na liquidity da treasury da team da investors da wanda suka raba a matsayin airdrop da airdrop da za su ci gaba da bayarwa daga nan har zuwa kwata 8, wato watanni uku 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 har sau 8 za su ci gaba da yin airdrop insha Allah, wanda bayanai akan yadda mutum zai samu ire-iren waɗannan airdrop duk zai zo insha Allah a cikin wannan channel namu mai albarka. Sai yan uwa su ci gaba da kasancewa tare da mu. Sannan insha Allah akwai bayanai da zamu yi akan potentiality na shi wannan project, kamar yadda muka buga misali da Mabia, wanda ba ma haɗi ba kwatance tsakanin Catizen da Mabia, wanda mun ga me Mabia yayi a lokacin da aka yi listing din shi a watan February a dala bai fi uku uku ba, sai da ya kai har kusan dala goma goma a sati na biyu bayan listing din shi, wanda insha Allah Catizen mutane za su yi mamakin irin darajar da zai yi da value din da zai yi, wanda insha Allah duk zamu kawo ƴan uwa bayanai. Yanzu da yanda zaka shiga ka ga airdrop ɗinka, kamar yadda muke gani, akwai link da muka sanya wa ƴan uwa, wanda ma baya Catizen yanzu zai iya shiga ya fara playing na game din Catizen. Bayan enjoyment da zaka samu na playing game, sannan insha Allah akwai airdrop da zaka samu a nan gaba. Sannan zaka iya clicking link din ka yi joining yanzu haka. Sannan kai ma da kake already ka samu airdrop din, wato ka yi playing din shi a baya, zaka iya bi ta link din domin ya bude maka. Kamar yadda muke gani yanzu haka mun yi clicking link din, yana kan budewa. So zaka jira shi ya gama loading saboda akwai jama'a da dama akan site din, ko in ce akan mini app din nasu, hakan yasa yake yin nauyi. So gashi nan yana kan budewa, yana yin loading. So idan ya buɗe maka kamar haka, zaka ga gashi daga nan gurin gefe dama daga tsakiya zaka ga akwai wani box wanda aka rubuta airdrop, wanda shine zaka buɗe domin ganin allocation da ka samu na shi airdrop ɗinka na Cati insha Allah. So idan ka yi clicking box ɗin, kamar yadda muke gani, gashi na yi clicking ɗinta kuma tana kan yin loading. Komai dai yana ɗan yin nauyi ne a cikin mini app ɗin nasu saboda yanda jama'a suka yi yawa. Zaka ga gashi akwai analyzing da zai yi na duka abubuwa ɗin da kake da su, wato BKT wanda muka yi bayanin su, da kuma fish consumption ɗinka, BKT productivity, fish consumption, W Cati dama wannan already sai wanda ya yi participating a pool kamar yadda muka yi bayani, da kuma XZen, wanda XZen sun ƙara bada dama a ƙarshen airdrop ɗin an yi task an same shi. So sai kuma task achievement, wato irin task da kai, da kuma social engagement, da kuma Sybil detection, wanda duka idan muka duba zamu ga W Cati ne kawai bamu da shi a wannan account ɗin. Saboda haka zaka yi clicking get my airdrop. Kamar da zaran kayi clicking get my airdrop, za ka ga gashi a nan wurin sun ce kai clicking box. Idan kayi clicking box, za ka ga gashi airdrop ɗinka zai reading. Gashi in muka duba za mu ga a wannan account ɗin abin da muka samu na wannan airdrop ɗin shine gashi guda 163. Gashi za mu ga wannan guda 163, kowanne akwai dalilin da yasa aka baka shi. In muka duba zamu ga a nan gurin blue ɗin nan ya nuna mana gashi 90.5, wato abin da muka samu a nan 90.5 shine yake nuna in-game performance namu, wato performance da muka yi a in-game wurin playing da irin purchasing wannan bot da zai ke maka playing da sauran activities da kai, shine wannan in-game performance. Sannan bayan in-game performance da irin purchases da kai na fish da sauransu, duka in-game performance ne. Sannan shi kuma wannan wanda wanne kala zan kira shi ne, gashi idan muka duba, tunda na nuna mana shi, zamu ga shi kuma abu ne da ya shafi invitations reward, wato invitations reward, adadin yawan performance na invitations ɗinka, wani allocation aka baka. Za ka ga gashi a nan gurin mun samu guda 62 ta hanyar invitation da wannan account ɗin. Sannan bayan invitation, sannan ga wannan part ɗin shi kuma zamu gan shi, shi kuma gashi, wato club, wanda shi wannan bangare ne na club ɗin da kai joining, wanda mun samu guda takwas shi ma idan muka duba. Shi yasa idan muka kawo wa ƴan uwa link muka ce su yi joining club namu, ko muka ce su yi joining wani tribe namu, sai kaga ƴan uwa suna nan nokewa. So yana da advantage, akwai wani percentage da zaka samu ta hanyar joining ire-iren waɗannan abubuwa ɗin idan muka kawo insha Allah. Sannan sai wanda za mu gan shi in red, shi kuma wanda XZen performance ɗinka ne, wato adadin XZen da kake da shi me ya baka. Kun ga a nan gurin zamu ga ya bamu 1.55, wato duka adadin XZen da muka samu 1.55 token muka samu. So sai wannan na ƙarshe wanda zamu ga muna da zero, shi kuma shine wannan W Cati din, wanda kun ga bamu da shi ko kaɗan, bamu da W Cati, shi yasa muke da zero a wannan wurin. So waɗannan in-game performance gaba ɗaya da ne magana akan su, dukkanin su sune a nan gurin. In muka duba zamu ga BKT productivity da kuma fish consumption gaba ɗaya shine a gurin wannan blue din, wanda muka duba zamu ga gashi shi ya bamu token din har guda 90, 90.57 token. Sannan idan muka duba shi kuma wannan kala ɗin nan gurin wanda ya bamu 62, shi kuma invitations performance ne, adadin invitations da kai shine ya bamu wannan guda 62 da 0.77. Saboda haka idan ka yi invitation za ka ga shi ma kana da wannan. Mostly mutane za su ga gaba ɗaya wannan blue din shine ya cika musu, saboda iya in-game performance suka yi, wato iya maybe wannan upgrade level na mage sun, productivity na wannan na kitty ɗinsu da kuma fish consumption. Waɗannan abubuwan duk an haɗe su ne a guri ɗaya matsayin shi wannan in-game performance ɗin. Sannan sai shi kuma wannan invitations, idan dai har ka yi musu inviting mutane, ya danganta da adadin yawan mutanen da kai inviting da wannan account ɗin naka. Shi ma muka duba zamu ga a wannan account ɗin gashi sun bada guda 62 sakamakon invitations da muka yi da shi wannan account ɗin. Sannan sai shi.
Kuma wannan, kamar yadda na faɗa mana, gashi wannan kala ɗin, zamu ga ɓangare ne na club. Saboda haka duk lokacin kamar yanzu Blum akwai tribe ɗinmu, mun kawo, mun ce 'yan uwa su yi joining wannan tribe ɗin, yana increasing adadin abin da zaka samu na mining ɗinka a wannan lokaci ɗin. Sannan bayan wannan akwai kamar Not Games, wato Notcoin, su ma suna da club nasu wanda shi ma mun kawo Not Games wannan ɗinmu, Not Games Club zan ce ko menene, shi ma akwai link ɗin mun kawo, 'yan uwa su yi joining. Irin su Mejo, duka kowanne akwai ire-iren waɗannan clubs wanda suna da muhimmanci ka yi joining, zai ƙara maka wani adadi insha Allah na abin da zaka samu a lokacin airdrop. Wannan shine. Sannan sai shi wancan rate ɗin, kamar yadda na faɗa mana, shi kuma XEN ɗinka ne, wanda shi ma gashi nan muka duba zamu ga mun samu 1.55 Cati token. So wannan Cati token ɗin abu ne gaskiya da yake da matukar daraja. Magana ta gaskiya, Cati ina hango shi a wani farashi mai tsayi mai girma. Zan ci gaba da bayanai insha Allah a cikin voice da kuma a rubuce channel ɗinmu na Legit Mining NFT and Crypto Airdrops da groups ɗinmu na Gabas Global Ventures, both cikin WhatsApp da Telegram groups, da kuma videos ɗin ma da zan ke sawa a cikin YouTube channel insha Allah, domin ya kamata mu mai da hankalinmu akan ire-iren waɗannan project ɗin da suke da sustainable model. Project ne wanda duka manya-manya muka duba zamu ga har Binance Labs sun yi investing. Karkaf kenan a gurin investment a duniyar blockchain da cryptocurrency. Amma da suka yi investment gaba ɗaya da su da duka ire-iren kamfaninnukan da suka zo suka yi investing tun a farkon Catizen, ba za a ba su Cati token ɗin nan ko ƙwaya ɗaya ba har sai nan da wata 12 bayan shekara ɗaya. Sannan in an tashi ba duka za a ba su allocation ɗinsu ba, za a yi musu vesting na tsawon watanni 17. Sai kai yanzu da aka zo aka baka guda biyu ko biyar ko shida ko 10, shine kake raina abin da aka baka? To ka sani an baka abu ne mai daraja, is valuable sosai, wanda in Allah ya yarda Cati sai mun ganshi a sama da dala 10 10, dala 20 20. Ba zan mana predicting ba, amma za mu ga mai Cati token zai yi daga nan zuwa shekara ɗaya da yardar Allah. So saboda haka I am not financial advisor. Ba zan ce maka sa kuɗin ka ƙara siyan Cati ba, ba zan ce maka Cati ɗin da aka baka ka ajiye shi ba. Wannan ruwanka ne, biyan bukata ya fi dogon buri. In kana da bukata zaka iya sayar da kayanka. Amma dai Cati suna da tsare-tsare masu kyau, wanda yanzu haka idan muka duba zamu ga akwai staking da za a fara, wanda zaka iya zuwa ka yi staking ɗin token ɗinka kuma zaka samu reward. Reward ɗin nan yanzu akwai reward da zaka samu na exchanges da dama, wanda insha Allah duka zamu yi bidiyo akai. Ƴan uwa su ci gaba da bibiyar mu a wannan channel mai albarka da sauran channels ɗinmu na Telegram da WhatsApp da groups ɗinmu na Gabas Global Ventures channel da Legit Mining NFT and Crypto Airdrop. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum.